Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau za yi magana ne akan sana'ar gyaran waya don masu koyo, darasi na 9. A cikin wannan darasi, insha Allah, zan koya muku darasi akan wannan wayar Itel 2150. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Itel 2150. Misali, a wancan darasin mun koyi inda ake gyara ta Kano kenan. Misali, zaka iske ita wannan wayar kowane madani ka danna za ka ga yana yi, to amma kun ga gashi yana yi, to amma za ga da zero da hash ba sa yi. Alamu ne na cewa wannan madannan sun samu matsala kenan. To wani hanyoyi za ka bi domin ka gyara waɗannan madannan? Misali, za ku iske wannan madannan, kamar da kuke ganin matsalar, idan ka duba cikin ta za ka ga ba datti ba ne matsalar. Sanin kowa idan mafi yawancin waya idan tana nan abun wanke ta ake yi da take sa irin wannan abun ko kuma wannan da sauransu. To wannan ba datti ba ne, construction ne. Misali kamar haka, kun ga yanzu wannan su ne madannan wayar, mun kwance ta kamar haka. Za mu tattaɓa kowanne, za ku ga yana yi, to amma kuka taɓa da zero da zero da hash, kun ga ba sa aiki. To abin da za mu koya muku a cikin wannan bidiyo shine ya za ka nemo su waɗannan hanyoyin zero da hash kenan. Ita wannan, kamar yadda kuke kallo, da Itel 2150 da sauran dangi irin ta masu keypad irin wannan, duk wata Itel mai inji irin wannan, to ita zan koya muku yadda ake nemo star ɗinta da hash ɗinta. A wancan karan mun koya yadda ake nemo na 0, misali idan hash baya yi, inda zaka gyara shi da 0. To a wannan karan kuma za mu koya muku yadda za ku gyara 0 da hash in sun lalace. Za ku ga yanzu kamar yadda na gaya muku, mun danna ita wayar haka, to amma yanzu misali idan muka taba wannan 0, kun ga bata dannuwa, hash ma baya dannuwa. To abin da za ku yi shine, kun ga akwai madannai guda uku a saman wayar. Wannan madannan da kuke kallon sa tariya ne na ɓangaren right, wannan tariya ne na ɓangaren left, wannan kuma plain ne. Don haka za ka samu construction waya, misali za ka samu construction waya kamar da kuke kallo, sai ka jawo construction waya daga shi wannan. Wannan ita ce hanyar zero, kuna kallon ta, negative kenan. Wannan kuma ita ce positive ta playing, sai ka taba kamar haka. Kun ga yanzu ga zero nan, kun kula za ku ga da a fuskar waya, kun gani ko? Kun gani? To shi kuma shi ma wannan negative ɗinsa, misali ka taba wannan negative ta hash, to sai ka taba positive ta playing kenan. Kun ga hash, kun ga shi ma ya fito. In kun kula za ku ga ga zero din ya fito a nan gurin, ga hash ma ya fito. To ya za ka gabatar da wannan aiki? Shine abin da zan koya muku a cikin wannan bidiyo insha Allah.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like din. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe din. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all din. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Farkon abin da zaka buƙata an zaka wannan aiki, zaka mallaki screwdriver. Kamar yadda kuka sani, duk satin za mu yi aiki, screwdriver ta muke sa kan gaba saboda ita ce jigon aiki. Zaka mallaki screwdriver. Bayan ka mallaki screwdriver, me zaka mallaka? Sai ka mallaki soldering paste, an yi best kenan. Kuna kallo ko? Wannan shine soldering paste. Wasu suna sa da shi flux. To shi ma mai ne da yake aiki, idan kana aiki baya barin hanyoyi su haɗe. Bacin ka mallaki soldering paste, me zaka mallaka? Zaka mallaki jumper wire, wato construction wire kenan. Wasu suna cewa ita jumper wire, wasu kuma suna cewa ita construction wire. To wannan dai ita ce waya ta construction, don haka zaka mallake ta, ita ce aboki aiki a cikin wannan aiki naka. Bacin ka mallake ta, me zaka mallaka? Sannan zaka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma, kowa da ya san dalma, ba sai mun tsaya muna dogon bayani akan ta ba. Bacin ka mallaki dalma, me zaka mallaka? Sai ka mallaki soldering iron. Wannan shine soldering iron, kowa da ya san soldering iron, ba sai mun tsaya shi muna dogon bayani akan sa ba. Bacin ka mallaki soldering iron, me abin da zaka yi zuwa gaba? Sai ka mallaki sandpaper. Wannan ita ce sandpaper, kowa da ya san sandpaper, kun ganta. Wannan dabara na yi, ko da ke wannan abin in kuka je gurin yan kola ma za ku ga ana sai da shi kamar dutse ne na goge kaushi. To amma mu a nan ba kaushi za mu goge ba, dan ba kazanta za mu a nan gurin, wannan aiki za mu. Shi amfani ita wannan sandpaper saboda goge bakin karfen ka ne. Misali idan ya yi datti, sai ka dinga goga ta haka akai, kana gogoge shi, za ku ga yana yin haske. To shine amfani ita wannan sandpaper da muka siya muka ajiye. Don haka yana da kyau za ka yi aikin waya ka dinga siyan wannan sandpaper kana ajewa, saboda za ta taimaka maka sosai wajen yin aikin naka. To yanzu za mu fara shi wannan aiki namu kenan. Wannan ita ce wayar mu kamar da kuke kallo. Kun ga yanzu wannan ita ce wayar mu. Ga wayar mu mun da mun aje ta a gaban mu.
To me abin da zaka fara yi in zaka yi wannan aiki? To kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar mu dai. Abin da ya kamata ka fara yi shine zaka cire batirin wayar kamar haka, saboda kaka je ka haɗa spark. Sai ka ɗauki ita wayar kamar haka, sai ka samu reza ka kankare daidai nan gurin. Sai ka samu wannan ɗin, sai ka kankare kamar haka, ka samu kankare shi wannan. Sai ka ɗauki wayar kamar haka, sai ka sa reza, sai ka kankare shi wannan negative ɗin kenan na wannan ɓangaren plane ɗin kenan. Sai ka sa reza, sai ka kankare shi kamar haka. Idan kun kula, za ku ga ya ba alama kankara kenan a tsakiya. To ba su ka kankare shi, sai ka zo ɓangaren zero shi ma, sai ka sa reza, sai ka kankare tsakiyarsa kamar haka. Ku kula wajen construction ɗin, daga tsakiya zuwa tsakiya zaka janyo shi, saboda abin da ya sa muka ce haka, abin da ya sa muka ce daga tsakiya zuwa tsakiya ka janyo shi, saboda idan ka taɓa nan gurin, kaga ya zama wannan shine negative ɗinsa, wannan kuma shine positive kenan. To saboda haka idan ka janyo wayar daga nan, ka zo daga nan zuwa nan, kaga wannan shi ma zai zama wannan negative, shi ma wannan negative. To yanzu kaga mun kankare wannan abun a haka. Sai ka samu, sai ka ɗauko ita wannan construction wire ta kamar haka, sai ka ɗauko ta, sai ka waro kaɗan. Bacin ka waro kaɗan, sai ka sa hannu, sai ka tsinka ta kamar haka. Kun ga yanzu muna da construction wire, kun ganta ko? Bari in ɗora ta a hannuna saboda masu ƙarancin ido. Zan ɗora ta a hannuna, za ku ganta. Kun ganta ko? Wannan ita ce construction wire ɗinmu da muka waro. Kun ganta a hannuna, ga ta kamar da kuke kallo. Ita muka waro, don haka da ita za mu yi aikin yanzu. Sai ka samu construction ɗin da ka, sai ka miƙar da ita haka, ka sa haƙorinka ka ɗan datse ta. Bacin ka datse ta, kun ga sai ka zo sai ka auna tsayin ita waya kenan. Kun ga yanzu gashi alamun cewa ta kai kenan daga inda muke buƙata zuwa inda muke so. Kun gani ko? To sai ka ɗauki ita construction waya ɗin. Bacin ka ɗauke ta, ku duba ku gani na riƙe ta a hannuna. Wannan shi ɗan yatsanka guda biyu, kun ganta ko? Sai ka sa ta tsakanin ɗan yatsanka. Ita ma dalmar sai ka zo sai ka riƙe ta tsakanin wannan ɗan yatsan naka. Kun ga wannan haka ake riƙe dalma, kun gani ko? Bari in koya muku. Kun ga riƙon dalma ma wasu sai an koya musu. Kamar da kuke kallo, wannan ɗan yatsuna ga suna kuna kallon su. Wannan guda biyan na farko, wa'annan na riƙe dalma da su, wa'annan kuma na riƙe construction wire da su. Sai ka zo sai ka same su, sai ka yi haka, sai ka ita manna ta kamar haka. Idan kun kula, za ku ga kan wayar gashi nan yayi fari, alamun na cewa dalma ta hau kenan. Sai ka zo shi ma sai ka ɗauki ita ma ɗayar, ita ma sai ka yi ta kamar haka. To idan kun kula, shi ma za ku ga ita ma kanta kun ga yayi fari kenan, kamar da kuke gani, ga tana a nuna, za ku ga kanta yayi fari. To bacin ka gama wannan abun, me abin da zaka yi zuwa gaba? Sai ka ɗauko injin wayar ta kamar haka. Kun ga daman ɗazu na gaya muku ga wannan negative mun sa ta, ga positive mun kankare ta nan, kuma gashi mun kankare ita ma positive a nan gurin. To sai ka ɗauko dalmar ka. Bacin ka ɗauko dalma, sai ka ɗauko soldering paste kenan, an yi best kamar da na gaya muku. Sai ka buɗe shi kamar haka, sai ka ɗan lakato shi. Idan ka lakato shi, sai ka sa shi a santar wannan. Bacin ka lakata, sai ka sa shi a santar wannan positive kenan, ta wannan off kenan. Nan ma sai ka sa shi a ɓangaren zero ɗin a nan gurin. Shi amfanin wannan man baya barin dalma ta taru ta cure a gu ɗaya, kuma sannan yana raba ta. Don haka bacin ka sa shi, sai ka ɗauki soldering iron ɗinka kamar haka. Wannan shine soldering iron ɗinka. Idan kun kula, za ku ga bakinsa, za ku ga dalma ta taru a bakinsa. Kun ga, za ku ga dalma ta taru a bakinsa. To sai muke so za mu goge ta, sai ka sa sandpaper ka, sai ka goge kamar haka. Kun ga dattin da ya fita, kun ga datti ya fita a jikin abu, kun gan shi ko? To shi ita amfanin sandpaper kenan. Duk lokacin da aka ce soldering ɗinka ya datti, za ka sa bakin ta ka goge ta. Kun ga yanzu gashi nan bakin ƙarfen yayi wannan, yayi kyau. To sai ka ɗauki, bacin ka labuta, bacin ka kankare, sai ka sa soldering ɗinka kaɗan, za ka ɗan dungurgun kaɗan, za ka dungura, ba a so dalma ta yawa a gurin. Kun gani ko? Kun ga na lakuta dalma a gurin, shi ma zero ɗin shi ma ka zo shi ma sai ka lakuta kaɗan. Idan kun kula, za ku ga ya kaɗan ce ta a jiki. To ba a so ka caɓa dalma ta yawa a gurin, ba a so ka caɓa dalma ta yawa a gurin, ba a so ka caɓa dalma ta yawa a gurin. Bacin ka sa shi, sai ka ɗauko construction wire ɗinka ta ɗazu kenan, wannan kenan, sai ka ɗauko ta kamar haka. Sai ka ɗauko hanya ɗaya daga nan gurin Hanya ɗaya daga zero ɗin kenan, sai ka dangwala ta kamar haka. Kun ga yanzu hanyar mu ta zero ta hau kenan. Sai ka sake ita ma ɗaukar ɗayar kamar da kuke kallo, sai ka saita ta a ɓangaren off kenan, ɓangaren off kuna kallo, sai ka dangwala ta kamar haka. Kun ga yanzu constellation ɗinmu gashi nan ya haɗu. To sai ka samu sai ka sa wannan ka nannaɗe ta waya kenan, saboda gudun kar ta haɗa spark, sai ka nannaɗe ta ka cire ta gu ɗaya kamar da kuke kallo. Kun gani ko? Ba sun ka naɗe ta sai ka ga wata setup irin na masu caji. Kun ga na goshi ɗan mitsi kamar da kuke kallo, sai ka sa sai ka manne shi kamar haka. Idan kun kula za ku ga gashi na yi constellation ɗin kamar da kuke kallo. Kun gani ko? Na yi constellation ɗin, to amma kuma hanyoyin za kowanne muka kauce musu. Kun ga kamar da kuke kallon gashi nan wayar ta tau, amma ban ɗora ta inda za ta je ta haɗa spark a wani wuri ba. To kun ga yanzu wannan constellation ɗin namu gashi nan yayi in Allah ya yarda. Don haka yanzu zan sa batir sai na gwada muku gani. Za mu sa batir sai mu gwada ku gani. Bari na kunna gwada muku. Yanzu ga wayar mu ta kawo, za mu yi gwaji yanzu. Kun ga za mu gwada yanzu. Kun ga zero, kun ga kawo? Kun ga zero yayi ko? Kun ga shi ma yayi. Yanzu alhamdulillah wayar mu ta gama haɗuwa. Yanzu gashi na zero yayi, hash shi ma yayi. Kun gani ko? Ga zero zero ne sun fito kuma ga hash ya fito. Yanzu kaga mun gama constellation ɗin mu. Ba sun ka gama sai ka ɗauki shimfiɗar wayar sai ka saka ta kamar haka. Kun ga yanzu gashi mun gama, sai ka rufe ta. Kun gani, za ku ga lokacin bacin kun gama aikin, kun ga yanzu gashi na danna, amma za ku ga kun ga hash ina ta fama dannuwa da kansa ko zero ne. Kun gani ko? Za ku ga zero yana dannuwa a kansa. Kun gani? Kun gani? To wannan abin da ya sha ban gama gyara ba saboda za ku iya yin aikin daga baya ku zo ku kuskure. To don haka za mu sake koma in koya muku yadda za ku gyara wannan matsala. Misali idan kuka kun haɗa, bacin kun gama haɗawa, kowa tana wannan haukan, to kun ga alamun cewa shimfiɗa bata sati ba kenan. Ko kuma a cikin wani aikin da kuka yi wata hanya ta yi tudu, kamar a ce wannan hash ɗin ne tudu ko kuma zero ɗin ne tudu. Don haka sai ka zo ka samu reza kamar haka, sai ka sa reza ka kankare ita wannan hanya kenan, ka kankare ta a hankali, ka kankare ta, ka rage mata tudu. Kuna kallo ko? Ka kankare ta sai ka rage mata tudu, sai ka ga wannan dalmar ta ragu. Kun ga yanzu ga nan mun rage mata tudu, yanzu dalmar ta ragu. To sai ka zo ka ɗauki ita shimfiɗar ta kifa ɗin kenan, shimfiɗar ta kifa ɗin wannan ita ce tasa da take jikinta, kuna kallo ko? Tasan nan sai ka sa hannunka haka, sai ka sa ɗan yatsanka, ka sa farcenka, sai ka samu sai ka lankwasa ta. Ku kula da inda zan yi, kun gani amfanin barin farce kenan. Idan kun kula za ku ga na sa farce na danne haka, to sai ka samu sai ka danna ta haka da farcen ka, ka bankara ta. Kun gani, kun kula za ku ga ta bankare, kun gani ko? Za ku ga ta bankare, alamun bankare, kun ga za ku ga ta bankare. Daga nan ba za ku ga ta ƙare tudu, kun gani za ku ga ta ƙare tudu. To ana so ka dinga bankara ne, saboda in ka bankara za ta ƙare tudu. Sai ka mai da ita kamar haka, sai ka sa ta, sai ka danne. Bayan ka danne sai ka sa shimfiɗar wayarka, sai ka mai da ita. To yanzu kun kula za ku ga yanzu gashi nan aikin namu, sai ka danne ta kamar haka. Bacin ka danne, kun ga zama mun rufe wayar kenan. Yanzu alhamdulillah rabbil alamina, kamar yadda kuke kallon mun rufe wayar tamu, zan gwada muku yanzu ku gani. Misali daman zero ne baya da hash, yanzu kun ga gashi nan zero yanzu ya gyaru, hash ma gashi yanzu ya gyaru. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka gyara. Kun gani gasu nan ko? Wannan shine hanyoyin da zaka bi ka gyara waya 2150 Da jirgin irin ta duk wata kusan Itel gaskiya inda SPD ce, ta wannan hanyoyin ake bi ake gyara keypad ɗinta idan ya kasance ta ce matsalar construction na ɓangaren star da hash. Saboda abin da ya sa muka mai da hankali akan mu kawo muku wannan darasi, muna yawan samun wannan waya da kuke ganta tana yawan samun matsala irin wannan. To shi yasa na ce ya kamata ƙananan masu gyara irin wannan a fara koya muku yadda ake gyara irin wannan. Sannan dan Allah mutane suna fita ma magana wai zan fara kawo inda ake gyara babbar waya ba. A'a, ba wai muna bin abun cikin sauri ba ne, mu kuma namu muna cikin muna bi a hankali ne, ba ma so a ce mu dinga kawo, saboda komai an ce da ƙananu ake karanta ake farawa. Kamar makaranta ce, in ka fara ta daga primary 1 zaka fara har sai ka kai primary 5, primary 6, sannan daga nan ka koma secondary ka je ka wannan JS1, JS2, JS3, sannan ka je SS1, SS2, SS3 kafin ka tafi sama da haka. Da haka kuma matakin namu har yanzu matakin koyar sana'ar gyaran waya a ɓangaren primary muke, kuma kusan za mu iya cewa gaskiya har yanzu a class 2 muke. Domin idan akwai masu tunanin ma cewa gaskiya za mu je irin wajen wai mu je can wajen abin da shafi university a gyaran waya, ko mu je can ɓangaren ya ake gyara su irin hot hot ko kuma da sauransu, gaskiya ba mu fara zuwa nan ɓangaren ba. Don haka dan Allah masu tambaya kai wani abu su dinga yin haƙuri, abin da ba su gane ba dai ga lambar ta sa dinga tambaya sai su bi ni private. Amma gaskiya yanzu muna magana ne akan kananu masu koya, ba mu zo kan irin wannan ɓangaren ba. Wanda suke kuma gaggawa su haƙuri, gaskiya sai mun zo wannan ɓangaren. Don haka yanzu darasin mu na yau dai har yanzu dai muna cikin darasin ƙananan wayoyi ne, ba fara zuwa kan wannan manyan wayoyi ba. Don haka masu tambaya akan cewa ban fara koya wannan manyan wayoyi ba, dan Allah su yi haƙuri, mu zo kansu ba ne, shi yasa muna yi akan ƙananan wayoyi ne. Wannan shine abin da ya shafi darasin mu na yau na ɓangaren construction na star da hash na wannan karamar waya kenan 2150. Don haka duk wata waya da ta danganci irin wannan, in ta danganci irin wannan, to shine hanyoyin da zaka dinga bi kana construction ɗinta. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu, bacin nan da kamar sun kuna kaɗan, playlist mai suna koyon sana'ar gyaran waya zai zo maka, suka taɓa shi. Dukkan darasin da muka yi tun daga na farko har zuwa wannan ina ciki. Dukkan wannan darasin namu da Lahadi muke saka shi. Don haka shi wannan aikin wanda muka yi yanzu muna yin sa ₦700 ko 500, ya danganta da irin adresin ka, amma dai kawai ku dinga sa 500 ɗin dai. Yau ku dinga yin sa ₦500. Idan kun yi aikin ku dinga sa ₦500, yana da kyau saboda kowa yana son sauƙi a cikin aikin nasa. Don haka wannan shine ƙarshen darasin namu na wannan sati. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yakuf. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.